Rahotannin mana yau za ku ji yadda ƙasar Mali ta yi wani biki na samun 'yanci, wato Fête d'Indépendance a Turanci, wanda aka ƙayata wurin bukukuwa da manyan tituna na cikin ƙasar da ma wasu wurare, inda aka haska wasu abubuwa, aka ƙayatar da wasu wurare ba don komai ba domin nuna irin kayayyaki da ci gaban da ƙasar ta samu a wannan lokaci. A ɓangare ɗaya kuma za ku ji wani rahoto na musamman inda ministan cikin gida General Tumba Muhammad ya ƙaddamar ko soke wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu a ƙasar jamhuriyar Nijar kimanin 400 wanda suke samar da jami'an tsaro na kai da kai ga al'umma na ƙasar jamhuriyar Nijar, wanda suke aiki a gidajen masu hannu da shuni ko kuma wasu ofisoshi na ma'aikata masu zaman kansu a faɗin ƙasar. Ana ci gaba da haska kayayyakin ƙyale-ƙyale da abubuwan burgewa gwanin ban sha'awa a manyan tituna da ƙawatar da wasu manya-manyan tituna a ƙasar Mali ba don komai ba domin bayyana irin ci gaba da ƙarfin soji da ƙasar take akwai a wannan yanayi. Ana yin haka ne domin ƙayatar da ƙasar da kuma bayyana matsayin da ƙasar take akwai a yanayi na ƙarfin sojoji da kuma tabbatar da cewa tana a matakin da za ta iya kare kanta daga kowace irin barazana a ƙasashe ga ƙasashe da ƙungiyoyin ta'addanci wanda ake fama da su a cikin ƙasar. Kamar da kuke gani, wannan wasu wurare ne wanda aka ƙayatar da su a cikin sassan birnin da manya-manyan tituna. Haka zalika an wato da manya-manyan kayayyaki wanda ƙasar ta siyo a watanni da shekarun da suka gabata, an kuma gabatar da su ga al'ummar ƙasa ba don komai ba domin su ga irin kayayyakin da ƙasar take saiwa da kuma tabbatar da abubuwan da gwamnatin ta General Assimi Goita ta cimma a lokacin da ta ɗauka kan karagar mulki da kuma irin bururukan da ta sa gaba a halin yanzu, domin 'yan ƙasa su san irin matsayi da matakin da gwamnatin ta dosa, wato alƙibla da kuma irin rawar da take takawa wajen samar da cikakken 'yanci da kuma ci gaba a ƙasar mai ɗorewa. Manyan shafuka da kuma gidan jaridu na kai da kai na ƙasar sun bayyana irin wannan hotuna, wato sun bayyana kyawawan hotuna da bidiyoyi masu ban sha'awa, wato masu matuƙar jan hankali a wannan rana ta 20 ga watan Satumba da muke ciki. Kuma sun bayyana cewa sun yi farin ciki ƙwarai da gaske da gamsuwa da abin da gwamnatin ta cimma a wannan tsawon shekaru da ta ɗauka akan karagar mulki. Kuma sun amince akan bururruka da alƙiblar da gwamnatin ta sa a kai. Suna fatan kamar yadda gwamnatin ta labarta za ta tabbatar da bururruka da kuma ƙudurin da ta sanya a gaba ba don komai ba domin kai ƙasar babban mataki da samar da abubuwan da ƙasar take da buƙata domin zama ƙasa mai zaman kanta mai tabbatattan inci da kuma zaman lafiya a cikin ƙasar. Baya da sababbin kayayyaki da ƙasar ta bayyana wanda ta siyo ga al'ummar garin, har sai da ta gudanar da wani zagaye na musamman mai gwanin burgewa ba don komai ba domin a zagaya cikin wasu manyan tituna na babban birnin ƙasar, wato Bamako, domin gamsar da al'ummar ƙasar akan ƙarfin sojan ƙasar, wato fannin adadi da kuma irin zamanantar da yanayin da aka yi, wato wajen zamanantar da kayayyakin aiki wanda ƙasar take yi lokaci bayan lokaci. Sun kuma bayyana cewa wannan ƙuduri sun yi shi ne ba don komai ba domin ƙara kwantar da hankali na ƙasa, wato na al'ummar ƙasa, da kuma tura babban sako ga wasu ƙasashe da ma ƙungiyoyin ta'addanci masu barazana ga zaman lahiyar ƙasar. Sun kuma tabbatar da cewa a shirye suke su duk maiwa domin su ga sun hutar da ƙasar daga cikin yanayi na rashin tsaro da take fama da shi a wannan tsawon lokaci, kuma a shirye suke su fuskanci kowane irin ƙalubale domin zaunar da ƙasar lahiya a wannan yanayi. Idan muka dawo gida Nijar kuma, ministan cikin gida ne ya bayyana wata takarda mai ɗauke da sa hannun shi da kuma kashe na ofishin shi, inda aka sauke lasisin wasu manyan ƙungiyoyi wanda suke samar da jami'an tsaro ko kuma security ga wasu ma'aikatan kai da kai ko kuma wasu ma'aikata ko gidajen masu hannu da shuni. Kamar da kuka sani, a shekarun da suka gabata akwai wasu ma'aikatu ko kuma wato wasu ma'aikatu wanda shugabanni suka ba su lasisin horar da matasa da samar musu kayayyakin aiki wanda za su iya bayar da tsaro, kamar gidan masu kuɗi ko kuma gida, wato wasu ma'aikatu inda ake hada-hadar kuɗi ko kuma wasu wurare inda ake buƙatar bayar da tsaro ga wuraren. Misali kamar wata ma'aikatar tura kuɗi ko kuma wasu wurare inda ake buƙatar tsaro na kai da kai a wannan wurin ba tare da sanya jami'in tsaro ba a cikin wannan sabga. Sai dai a wannan yanayi ministan cikin gida General Tumba Muhammad ya bayyana cewa duk wannan ƙungiyoyin an soke su kuma an dakatar da aiki a gare su, wato lasisin da aka ba su a shekarun da suka gabata gwamnatin wannan lokaci ta janye, inda ta bayyana aniyar ta kan cewa duk wata ma'aikata wadda take buƙatar tsaro to dole ne ta zo ta zauna da hukumomin ƙasa, domin su kaɗai suke da hurumin da za su iya bayar da jami'i ko kuma security Ya je musu tsaro a wuraren da suke buƙata. Wannan ya zo daidai da lokacin da wasu ƙungiyoyi har suke buƙatar a ba su tsaron wasu unguwanni ko kuma a ba su damar da za su horar da matasa, su ba su makamai, su ci gaba da aiki na yaƙar ta'addanci, da gwamnatin ƙasar ta bayyana cewa ko alama ba ta gamsu da wannan yanayi ba, kuma ba za ta yi na'am da riƙe makamai ga farar hula a cikin ƙasa ko da ko wane ne ba. Hakan kuma ya ƙara bayyana cewa gwamnatin ba ta shiri, wato ba ta shirya bayar da kowace irin dama ga wasu ma'aikatu akan su ringa horar da wasu mutane da sunan kawo tsaro ko zaman lafiya a cikin ƙasar. Akwai ƙungiyoyi da dama wanda suka taka rawar gani ƙwarai da gaske wajen watsuwar makamai a cikin ƙasa, domin kowa ya san akwai wasu adadi ko kuma akwai wasu matsantsalu wanda yake, wato wanda za a iya fuskanta lokacin da ya kasance makamai sun watsu a cikin ƙasa da sunan cewa suna da lasisi ko kuma suna da damar da za su yi abin da suke so a hukumance. Wannan ya sanya wato wannan ya sanya gwamnatin ta yi diba ka'in da na'in akan cewa ba za ta yi na'am da wannan abu ba, kuma dole ne ta dakatar da watsuwar makamai da ƙungiyoyi sakaka a cikin ƙasar, ba don kome ba domin tabbatar da zaman lahiya da wato da raguwar watsuwar makamai ga al'ummar gari, wato kara zube kamar yadda aka yi a shekarun da suka gabata.